Za ka samu kisoshin nan suna daidaituwa da kiran wannan bawan Allah maulanmu Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Domin a can baya-baya farko-farko can irin wajajen shekaru 35 su bayanai ta wurin waɗannan bayanan muka ji mu ma muka fahimci kiran. To a cikin irin bayanan nasa yakan ce wannan kalma ta bara'a a kanta dukkanin annabawa suka yi gwagwarmaya, a kanta kuma dukkanin waliyan Allah suka yi gwagwarmaya. So da haka kaga ita ma gwagwarmayar malam ba za ta samu saɓani da wannan kalma ta bara'a da gwagwarmayar annabawa ba. Sannan kuma a lokaci guda a gurguje, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa malam baiwa la tu'addu wa la tuhsa, wanda idan mutum ya bibiyi abubuwan to babu shakka zai sha mamakin gaske. Ya ma tambayi kansa ya ce to wayya akai haka ne? To sai mu ce wani al'amari ne wanda ya faru daga Allah madaukakin sarki. Alal misali, mun sha faɗa mun sha maimaitawa cewa idan mutum ya koma alƙur'ani ya ƙirga surorin alƙur'ani, wato kenan idan ya ɗauko harufan da suka rubuta Ibrahim El-Zakzaky, harufa idan ya ƙirga su zai ga harufa 14 ne, harufa 14 ne. Idan ya ɗauko alƙur'ani, idan ya ɗauko daga Fatiha zai ga sura ta 14 surati Ibrahima ce. Idan ya ɗauko surati Ibrahima ya ƙirga aya 14 a ciki, to zai ga aya tana magana ne akan bara'a da wula'a.
Zai zo a zalimi kai ma in baka da gaske ba sai Allah ya kona ka. To ina kuma da masu cewa abu azzalimai, abu azzalimai, abu azzalimai, ko a hada a yi biyu. Saboda haka wannan maudu'i yana da kyau mu gane cewa azzalimi ba a sallama masa. Ni dai Allah ya taimake ni, azzalimi ko mai mulki ne, ko mai kuɗi ne, ko talaka ne, ko jahili ne, ko ma waye, ni azzalimi ne wallahi ba na ƙaunarsa, ba ni ba shi. Kuma wannan ma'abocin wannan zamani kafin ya bayyana, Imamu Sadiq alaihi salam yake cewa akwai abubuwa guda biyar. Akwai abubuwan da suke mahatum, akwai gara mahatum. Mahatum shine wanda guda biyar ne ce sai sun tabbata sannan Imamu zai bayyana. Akwai bayyana Sufiyani, an ce wani dan Banu Umayya ne, yana ɗauke da tuta ta bata, yana jan wata tawaga. Idan ya zo wani waje da ake ce masa Baida, a nan za a kisfe su. Abu na biyu kenan. Sannan akwai bayyanar al-Yamani, shi ma wani ana kaddara cewa wani gwarzo ne daga Yaman zai fito. Sannan akwai abin da ya shafi wato kara daga sama. Wannan kara daga sama, ko ka ce sauti ko ka ce kara, za a ji ta ne, kuma kowa zai ji ta da yaren da yake ji. Da Yarabe zai ji ta da Yarabanci, Inyamur zai ji ta da Iyamuranci, haka Kanuri zai ji ta da wannan yaren nasa, ko Bahaushe zai ji, ba Ingila zai ji, kowa zai ji da yarensa. Jibril alaihi salam shine zai wannan kara, zai ce innal haqqa li ali Muhammad, gaskiya tana tare da iyalan gidan Annabi Muhammadu, ko kuma innal haqqa li aliyin wa shi'atuhu, gaskiya tana tare da Ali da shi da yan shi'arsa. Kowa zai ji wannan daga wato kunnensa. Sannan abu na kusan na ƙarshe na biyar shine akwai kashe nafsin zakiya. Wani bawan Allah ne nafsin zakiya za a kashe tsakanin rukunin makama, tsakanin Ka'aba da makama za a kashe shi. Bayan kashe shi da kwana 15 Imamul Asar zai bayyana. Malam yake cewa sai kenan hafizahullah yake cewa da za mu ga wani balarabe ya sa a baya da baƙin rawani ya jingina jikinsa a jikin Ka'aba yana cewa ana baqiyatul lahi, ya ce in muka gan shi in ba shi ba ne za mu ce ba shi ba ne. Yace wannan imamun ya san mu mun san shi, ya ce ya san mu mun san shi. Saboda haka Imamul Mahdi zai jingina jikinsa a jikin Ka'aba ne yana cewa ana baqiyatul lahi. A duk inda sahabban Imamu suke guda 313 za su zo su yi masa bai'a. Shine da Allah yake cewa aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a, dukkanin su za su zo su yi masa bai'a a wannan wajen. Daga nan waɗannan azzalumai na Saudiya za su turo runduna Mai ɗauke da mutum 500, kafin kifta da bismillah zai share ta. Za su kuma turo runduna, kafin kifta da bismillah zai share ta. Za su kuma turo runduna ta uku kenan, zai share ta. Ta huɗu ma zai share ta, ta biyar zai share ta, ta shida zai share ta. Sannan ya tafi zuwa abin da ya shafi masjidin a ƙasa. Lokacin sallar asuba, Annabi Isa alaihi salam, mala'iku sun sako da shi, kansa ma a jike yake da ruwa, ya shige gaba zai sallah. Idan Imamu Mahdi ya zo alaihi salamu, Annabi Isa zai jawo da baya. Imamu Mahdi ya ce shige kai mana sallah. In ce wane ni in shiga gaban dan Sayyida Zahra in ce kai ne za ka yi mana sallah? Daga nan kuma aka gama wannan, zai tafi Kufa a Khurasan, zai je ya gina masallaci, shine ya tabbata nan za a dinga karɓar sako, nan za a dinga fafatawa sai an kawo da zalunci baki da. Kuma wannan zalunci zai kauce ko da biyagun yaya sun kiya, in ji manzon Allah yake cewa da za a zama cewa sauran awa ɗaya Allah ya tashi alkiyama, wannan awa guda ɗaya sai Allah ya tsawaita ta, ya fito da wani jika daga cikin jikokinsa wanda zai zo cika wannan ƙasa iskan wa adala ba da ya jauran wa zulma. Bayan ta cika da zalunci da danniya, zai zo cika ta da gaskiya da adalci. To wannan bawa na Allah ta'ala Imam al-Asar, me muka tanada wajen taransa? Me muka tanada? Saboda haka dole ne mu isti'idadi. Shi kuma wannan isti'idadin, nafsin wannan isti'idadin shine at-taqwa, shine tsoron Allah. Allah ta'ala yake cewa wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guzuri da tsoron Allah. Wannan shine abin da ya fi dacewa da al'umma, mutane su yi guzuri wajen abin da ya shafi wato yi wa wannan bawan Allah shimfiɗa ta tare. Amma fi ma duk da irin wannan halin da ni nake ciki, ku kuke ciki, mu muke ciki, to gaskiya akwai ayar tambaya, akwai ayar tambaya wajen idan Imamul Mahdi ya bayyana zai tafi da mu. Saboda mai taimakon Imamul Mahdi alaihi salamu ba mutum ne malalaci iri na ba, mutum ne wanda yake Imam alaihi salam yake ce an ka gansu idanunsu za ka gansu jajajen saboda rashin bacci wajen bautar Allah, wajen sallama wa Allah ta'ala da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da ya shafi wato sai wajen da karatun Qur'ani da sallah da uzuri da waye, ga sunan ga sunan. Saboda haka dukkanin mu mu gyara kawunan mu. Fa ma shay'un alazzu min as-salahi. Wa salamu alaikum.